العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأتي قباء راكبا وماشيا. وحدثني عن مالك يحيى بن عن مالك بن مالك عن نافع بن نافع عن عبد الله بن عمر لا تقول عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زال الله عليه ثبت gare shi kana ya kasance ya ci Quba, yana zuwa Quba rakiban, wato akan dabba, wa mashiyan, yakan zo da kafa. Wannan yana nuna muhimmancin ziyarar masallacin Quba. Akwai hadisin da maza Allah ya ce idan mutum ya zo yayi nafila biyu a masallacin Quba ranar Asabar tana daidai da umra. Wani yake tambaya ta a can wani zuwa da muka yi, yace to idan misalin raka'a biyu kawai mutum zai yi ko kuwa? Nace to ni dai ban fahimci iyakancewa ba, domin harka ce aka tafadala. Kuma ɗin nan sun girma manzon Allah, shi kuma manzon Allah sallama duk wanda ya girma shi Allah ya girma shi. Saboda haka Allah ya girma masallacin Quba, aka ce wanda ya nafila raka'a biyu Allah zai ba shi ladan umra. Sai kaga umra, idan kai umra ka sake yin umra ba wancan ta farko? Eh, a in kai umra ka sake yin umra ba wancan ta farkon? Ka gani? Ka gani? To da aka ya danganta abin da ka tsaya kai. Eh, da za ka yi raka'a shida umra uku, to kuma sai iya inda ka tsaya, tunda harka ce ta fadala, a ruwa ake so da mutane ba raguwa ba. Eh, na'am. Na'am, to ne. وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد عن النعمان بن مرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما ترون في الشارب والسارق والزاني، وذلك قبل أن ينزل فيهم. قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: هن فواحش وفيهن عقوبة، وأسوأ السرقة الذي يسرق صلاته. قال: لا يتم ركوعها ولا سجودها. To ko da yake dai mun riga mun wuce wasu hadisai ne, wasu bayanai ne na shi malamin yayi, da amma wannan ita al'ada ce ta mai bayani akan kowane irin bayani, sai inda Allah ya zagaya da shi a cikin bayanai, gwargwadon yalwar saninsa da kuma gwargwadon inda aka suya bibbi. To wannan shi ne kawai abin da za mu fahimta a cikin wannan, domin kaga hadisin da muka faɗa, hadisin da aka yi na baya, tarawna tallafi hauna wallahi ma yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum. Amma kuma sai ga shi hadisin Rafi'a da yake cewa mun yi sallah hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi. Sai kaga wannan sai da yake shi sha'anin karantarwa, da abin da zai fa'idantar da jama'a to babu laifin ka iya ka jawo shi, sawa'un abin misalin yana da munasaba ko bai da munasaba. Amma in son samu ne to sai abin da yake da munasaba to shi za ka jawo ka sa a nan. Eh, al'ayi halin dai mu sai mu ci gaba. A nan yake cewa an karɓo daga Malik.
Ya zantar da ni an Malikin daga Malik an Yahya ibn Sa'id, ya karbo daga Yahya dan Sa'id, an Nu'man ibn Bashir, ya karbo daga Nu'man dan Bashir dan Murra, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake manzo Allah tsira da amince tabbata gare shi kana ya ce ma tarawna fi sharibi was-sariq waz-zani. Tambaya nake muku, me kuke gani akan masha da ɓarawo, waz-zani da mazinaci? Wa zalika ya ce wannan qabla an yunzala fihi, kafin a saukar da hukunci a kansu. Kalu sai suka ce Allah wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzon su ne suka sani. Kana sai ya ce hunna fawaiqu, ya ce wa'annan ababan alfasha ne, ababe ne marasa kyau. Wa fihinna uqubatu, akwai uquba a cikin su. Wa aswa'u sariqati, mafi munin sata, alladhi yasriqu salatahu, wanda yake sace sallarsa. Kanu sai sahabbai suka ce wa kaifa yasriqu salatahu, ya mutum zai kurma wa kansa sata kuma sallarsa zai sata? Kana sai ce la yutimmu ruku'aha, baya cika ruku'inta, wala sujudaha, baya cika sujada. Wa zalika qabla an yunzala fihim, kafin a saukar da hukunci a cikin su. To
Kuda ya fada cikin ruwa.
Qabla an yunzala fihim.
Kuda ya fada cikin ruwa.
Qabla an yunzala fihim, kafin a saukar da wani abu a kai na hukunci. To a nan za ka iya cewa kafin a saukar da wani abu a kai, manzon Allah ai kaga ba zai magana akan abin da ba a saukar da hukunci kansa ba. Na farko kenan. Na biyu, sai dai idan ana magana ana jin manzo Allah yana son a faɗi hukuncin su ne. Kamar misalin a ce wanda ya sha giya za a yi masa bulala 80. Wanda ya sata in dai ta kai rubu dinarin za a datse masa hannu. Wanda ya yi zina idan muhsini ne ya taɓa yin aure to za a jefe shi. Idan ko ba muhsini ba ne kaga za a yi masa bulala 100. To idan a wannan ne shikenan, babu wanda zai iya faɗar wani abu wanda yake irin wannan tunda ba a saukar da wannan ba. To amma ɓangare na biyu za ka iya cewa su abubuwa marasa kyau ko a saukar da hukunci nasu kyau kuma suna cutar da ɗan adam. Shi yasa za ka ga cewa akwai mutanen da zamanin jahiliya zamani ne da babu alamar haske na annabtaka, amma ba sa aikata abubuwa marasa kyau. Kamar misalin shan giya. Me yake faruwa ne lafi kallon zaki? Eh, ba ta tana ɗan abin nan. Idan misali ka ɗauki a zamanin jahiliya akwai waɗanda ba su taɓa shan giya ba, ba sa shan giya. Da aka tambaye su sai suka ce su saboda in ka ɗauke masa hankali, to hakan ta sa su ba sa shan giya. To a nan za ka iya cewa waɗancan hukunce-hukunce waɗanda ake tawakkuin ai bayani a kansu cewa wanda ya sha giya ya masa bulala 80, wanda ya sata in abin ya kai a yanke hannu rubu'u dinarin a datsa hannu, in ya sake a sake datsa hannu, in ya sake a sake datsa kafa.
In ya tashi a sake datsa kafa ɗaya, daga nan kuma har a gaya za a yi da shi.
Na'am. Ya zo da kuma.
Eh, a haka ma sai ya sata ko ya zama jagoran masu sata. Idan musulunci ya ce in aka yi kaza a yi kaza, to wannan yana matsayin magani na farko akan wannan cutar. Idan musulunci ya ce in aka yi kaza a yi kaza, to wannan kaza ɗin yana maganin wannan cutar a karan farko. Ta yiwu a samu a yi hakan ba a ga hakan ba. Yawwa, ta yiwu a yi hakan ba a ga hakan ba. To wannan sai ka ce yana matsayin maganin farko. To la'alla wannan su abin da suke so su gani kenan. Bayani na biyu yana nuna cewa a shan giya da sata da zina ba su ne kaɗai abubuwa marasa kamar shi ke da ya gama komai ba. Akwai wasu abubuwa wanda suke ƙanana ne za a ga cewa sun fi giyan, sun fi satar. Yanzu kawai misalin ka ɗauki annamimanci, ka ɗauki cin naman mutum, ai ka ga ɓannarsu wani lokaci ta fi ta shan giya ya girma, ɓannarsu wani lokaci ta fi ta sata. Kamar yadda annabi manzo Allah sallallahu alaihi yake bayyana mana balo-balo cewa duk da yake ba a faɗi waɗancan hukunce-hukuncen ba, amma dai illar tana nan. Hukuncin ne a ce a yi kaza a yi kaza ba a faɗa ba, amma illar tana nan. Shan giya maza Allah ya ce mugun abu ne, alfasha ne, sata alfasha ce, kuma shan zina alfasha ce. To ga to wannan ya fi wa'annan laifukan duk girma a wajen Allah. A nan la'alla abin da zai bayyana balo-balo shine ita sallah. Yanzu da misali mutum zai sha giya, ai kaga akwai maganar tuba. Da mutum zai yi zina ba a kama shi ba, akwai maganar tuba. Da mutum zai yi sata ba a kama shi ba, akwai maganar tuba. To la samaha Allah, idan kai sallar azahar ba kai daidai ba, ya za ka yi ka san ba kai daidai ba, ya za ka yi kuma ka gyara? Tunda inda ka san daidai, ai ba za ka yi ta ba daidai ba. To shi kuma inda haɗari yake a wajen Allah ba ruwansa da ban sani ba. A wajen Allah haka kaga kanan ne zai zama sun fi waɗannan haɗari. Duk sallar da za ka yi to fa ɗaga ta za a yi sama, tana da gurin da za a aje ta. Ita kuma wannan ta ƙare, sai wata ake jira. To ta wannan ɓangaren ne a mazala ya sa wa rashin cika ruku'i da sajada cewa shine satar da tafi kowace sata wato illa. Saboda in ka duba za ka ga cewa ai shi mutumin da ya sata kuɗin wani ya sata, ta yi akwai larura. Ta yi mutumin da ya sha giya a wata buƙata ce yake da ita. Haka da mutumin da ya yi zina. To amma misali, ya za a yi mutum ya yi wa kansa sata? Ka yi wa kanka mugunta, to kaga kenan ka zamanto kai ne sarkin mamugunta. Kaga mutumin da ya yi wa kansa sata ya zama cikakken sarkin barayi. To idan mutum ya zama kuma cikakken sarkin barayi, to kuma wace cutuwa ce sama da wannan? To nake ganin ta wannan ɓangaren ne maza Allah ya bayani akan haka. Sannan idan muka duba a cikin wannan abubuwa, la yutimmu ruku'aha wa la sujudaha. Sallah Za ka ce abubuwan da za a soma rasawa a cikinta, ruku'i da sajada. Yanzu in ka dubi sallah ta mishau a yau, me suka rasa? Ka ce ba tsayuwa? Akwai tsayuwa. Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Kaga sallar da Annabi Isa yake yi akwai ruku'i, akwai sajada. To kaga wannan maza Allah ya faɗi wannan ne saboda ya nuna mana sallar kirki to ta samu ruku'in kirki, sallar kirki ta samu sajadar kirki. Maganar tsayuwa wannan abu ne za ka iya cewa yana da sauƙi. Domin me? Domin ita tsayuwa ba a tsayuwa ake magana ba. Faƙihai duk sakaci-sakacensu ba su yi magana akan tsayuwa ba, saboda tsayuwa ba ta da mushkila. Amma menene yake da mushkila? Karatu in aka tsaya. Kaga suka yi magana suka ce idan Fatiha tana da matsala to nan aka ce, domin sallar da babu Fatiha ba sallah ba ce, amma sura ko kalima ɗaya ka karanta ta yi. Suka ba da misali da cewa in ka karanta Fatiha sai ka ce wal asr, sai ka ce Allahu akbar, an ce ta yi. Ko kuma da karanta Fatiha sai ka ce wal fajr, sai kai ruku'i, ta yi. To kaga wannan maganar ruku'i da sajada a nan su ne ake magana kansu. Akwai malamai da suka ce idan ma misali mutum bai iya Fatiha ba, ai akwai tasbihi da muka yi a cikin taju, a tajin jami'a ba na farko, kawai ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, yana matsayin Fatiha. To saboda haka kaga a nan da abin da nake ta fata mai la'akari da shi shine ruku'i da sajada su ne abin da za a soma ratsawa a cikin sallar kirki, kamar yadda yau mishau suka rasa ruku'i da sajada a cikin sallar su. To na
Bai kai aya ba, ko kalma ce yayi.
To wal asr bai kai aya ba?
Aya.
A dakata malam alƙali da kuma yin kake magana, tambaya ce yayi, ba aya ba ce ko wal asr? Ai ya ai kaga wal fajr ma, wal fajr a ce aya ce ko ba aya ba ce? To ai ka gani. To ala ayi halin dai wannan ba wai ina magana akan fannin qira'a ba ne. Abinda malamai suka faɗa, ko ka faɗi aya ɗaya ko ka karanta kalma ɗaya, domin abinda suka ba da hujja da shi faqra'u ma tayassara min, ko faqra'u ma tayassara min alquran. Saboda haka in ka karanta, in dai Fatiha ta samu, to kalma ɗaya in ka faɗa ta alqur'ani ka ce Allahu akbar ta yi. In ka kai aya shikenan, in rabin aya kai shikenan. Kai idan karatun ya cije daga nan, tashi ka ebo wani guri. In ka kama aya ta cije ta rikice, batta kama wata yayi. Mala'ar ya fito, to ya yi kyau, to zai wai
Sai aya ce ko kalma ce?
Ko kalma ce. Eh, na to la yutimmu ruku'aha wa la sujudaha, wato ya zamanto ba cika ruku'inta, ba cika sujadarta.
Na'am.
A wanda yi sallah ɗin nan, maza Allah ya ce da shi kun fa salli fa innaka lam tusalli. Inda aka samu matsala kenan akan ruku'i da sajada.
Na'am.
Saboda sajadar ƙoton kurciya shine babban abin da ya fito a cikin illar sallarsa, ƙoton kurciya. Saboda haka ruku'i da sujada suna da matuƙar muhimmanci a cikin sallah.
Na'am.
Allah ba mu ikon cika su. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجعلوا من صلاتكم في بيوتكم.
حدثني يا زنتر da an Hisham ibn Urwa, ya karɓo daga Hisham dan Urwa, an abi, ya karɓo daga babansa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah kira da musu tabbata gare shi ya ce ij'alu min salatikum, ku sa wani abu daga sallar ku, fi buyutikum, a gidan da jin ga nan mutum ya rinka nafila a gidansa. Saboda ni saboda kada gidansa ya zamanto kamar kabari, babu abin da yake kai shi sai bacci. To wasu malamai suka ce a'a, sallah ma ta farilla a rinka yin ta a gida. Suka ce saboda yara da mata su ga kana yin sallah. To wannan akwai malaman da suka faɗa haka. Yawwa, na.
Shi faɗin haka ya sa raka'atul fajr.
Na.
Raka'atul fajr mutum ya yi a gida.
Eh.
Bayan ya yi sai kuma ya je masallaci.
Eh.
Sai zauna kuma kallawa ya sake ko kuwa zama zai a masallaci.
A wannan kuma sai yadda ya zaɓa. Ba za ku kana ji magana mutum ya yi raka a cikin fajar a gida, zai zo masallaci, wai ya zauna ko ya in ya ga dama ya yi raka'atai tahiyatul masjidi, domin dai ba a samu cewa ana tusa raka'atai fajr ba, amma tahiyatul masjidi in ka ga dama ka iya yin ta lokaci na yin nafila ko kuma ba lokacin yin nafila ba. Domin ita fakihai suna cewa suna raɗa musu ya cewa tana cikin abin da fakihai ke cewa zawatul asbabi. Zawatul asbabi, in dai dalilin ya zo na yin su, to kowane lokaci a iya yin su, saboda gini akan wancan hadisin ya bani Abdamanaf idza tafa ahadun la tamna'u ahadan tafa bi hadha albayt salla fi ayi sa'atin sha'a. To wannan shine asalin sa, cewa ya ku banu Abdumanafi, ko da ku ce za ku hana shi ya rakatai ya tsawaf, cewa rana an yi sallar asuba ko kuma bayan la'asar ne, a'a, tunda dai rakatai ya tsawaf ne, to a bar shi yayi. Saboda haka ana cewa da su zawatul asbabi. Yawa, saboda haka in ka shigo masallaci ko bayan la'asar ne, in kana raji to sai kai tahiyatul masjidi, idan ko baka raji sai kai zaman ka. Eh, na'am, amin amin.
Tun da aka faɗa nake.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: إذا لم يستطع المريض السجود أومأ برأسه إيماء ولم يرفع إلى جبهته شيئا. وحدثني عن مالك هذا الدليل عن مالك عند مالك عن نافع عند نافع أن عبد الله بن عمر كان سيد عبد الله بن عمر اللافية صلى تكاما ya zama la yastati'u sujuda, baya iya yin sajada, ma'ana rashin lafiyar ya kai ba za a iya yin sajada ba. Au ma birasi, to yayi ishara da kansa, ima'an nuni, ya zamanto ahfadu min ar-ruku'i, ko haka fake yake cewa walam yarfa ila jabhati shay'an, kada wato ko da ba zai iya ɗaga goshinsa ba, ma'ana kada ya ɗaga, kada ya takura ya ce sai ya ɗaga goshinsa ko ya motsa goshinsa. Ina fata ya fito. Na malam gani na.
Ya ce bai fita ba.
Na bai fita ba. Wato a nan yana bayani cewa ta kowane hali idan dai idan sallarsa ba zai iya ba, to ya ima'i. Shi kuma ima'i babu abin da za a ce shi ne mafi, shi ne haddinsa laifin kawai ko yaya ne, ko da da ido ne, to a yi ima'i. Saboda haka ba sai goshi ya yi wani abu ba. Abin da yasa idan ana maganar sajada to goshi dole ya fito fili, saboda a cikin hikimomi da Goshi kai goshi ƙasa yake da shi. Ban sani ba wannan ya fito, wannan ƙarin bayani ne. Wannan magana ta fito ko kuwa? Eh, jumlar ƙarshe yana cewa walam yarfa ila wani abu ya ɗora misali akan goshinsa ba.
Wannan ɗaukowa ne
A wato da ɗan dai zazzagaya da ke, ka san akwai wata fahimta da ta ɗauki wasu mutane, wato amma ina san a da ne ina alaramomi manuwa kai manan ka da Qur'ani irin to kai malamar ku ne, malamar ku ne wanda suka yi karatu na da aka yi kiskadi. To idan abin karatu ya kai karatu, to sai a ga tashi a yi sallah sai kwairi ne kawai, sai a ɗau dutse sai a ɗora sai a ajiye kawai a ci gaba da karatu. Tashi a yi sallah sai kwai shi kenan kawai sai a ci gaba da karatu. To wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wannan maganar ga inda ta zo, ta zo ne akan marar lafiya. Shi kuma marar lafiya in dai harka ta kama za a yi ima'i ba yadda karanci, ko da da ido sai a kyafta. Kada a kallafa kai a ce sai an ɗauki wani dutse a ɗora, a'a. Sannan kuma su malamai suna ganin cewa babu wani dutsen da za a ɗauka saboda darajarsa a ce a kansa za a yi sajada. Akwai wanda suke da wata fahimta cewa dutse na guri kaza ko ƙasar guri kaza tana da darajar da in aka yi sajada ba a kanta babu sajada. Duk ƙasar ko ina na jasa ce, wannan ita ce mai tsarki. To wannan yayi karo da ju'ila Allah yake muddin baka ga najasa ba, muddin baka ga najasa ba a wuri, to shikenan kawai kai sajada a wajen, sai ka ɗauka wannan gurin yana da tsarki. A amma a bati ya za a zagayen suna a zagayen. Na an lura? Ya fito? To a nan abin da nake so, to sai bayanin da nake so in ba mana buƙatar. Sai bayanin da nake so in yi. Wato ita sallah tana da hikimomi da yawa. Malamai masu fanni na motsa jiki suna mamakin yadda aka tsara lankwasa jiki a sallah. Ina fata mu lura. Suna mamakin yadda aka tsara sallah ba za ka buƙaci wani exercise ba. Har gobe. A'a, ni dai ban ce ba. Ni dai abin da na san malamai sun ce da za ka lizimci sallah to ba za ka buƙaci exercise ba. Har gobe wasa da sallah da muke yi shi ya sa bature ya samu wajen tsibbo ake shirya exercise. Amma musulmi baya da buƙatar wannan. Kuma ka jarraba daga yau ɗin nan kullum kada ka kwanta sai ka yi raka'a 13. Ka rinka yi a kwana 7 ko kai wata ɗaya ka ji idan za ka iya bari. Ba za ka buƙaci wani wajen exercise ba, amma saboda magani ta aika mai ita can. Ina fata mu lura da wannan. Hakan ta sa saboda shi bature ya samu hanyar tsibbo, shi yasa ga nan injina kala kala an fito mana da su, tsakanin wanda za a riƙe ya ta juya ka, da wanda za ka rinka takawa, da wanda duk ga su nan a ban ɗakin muhimman mutane. Amma kuma nafila ita wannan babu ita. Ga ta riba biyu. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah cewa sallar dare Tana maganin cututtuka. Sallar dare tana maganin cututtuka. To a cikin sallah ne kawai hatta farcen ka sai ya motsa. Babu wani exercise da aka fito na farko kenan. Har yau ɗin nan ba a san menene ilimi zai kai ya kawo gobe ba. Kwalwa babu abin da zai ba ka exercise in ba ka kai goshinka ƙasa ba. Wannan bincike ya zo ya tabbatar da haka. Kwalwarka yadda idanka yake buƙatar exercise, kunnenka yake buƙata, jikinka yake buƙatar exercise, to haka kwalwarka ma tana buƙatar motsawa. To babu yadda za a yi kwalwarka ta motsa in ba ka kai goshinka ƙasa ba. Wannan shi ne takadirul azizul alim. Saboda haka za a ga a nan ya kawo maganar shi goshi. Malikin an Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman أن عبد الله بن عمر كان إذا جاء المسجد وقد صلى الناس بدأ بصلاة المكتوبة ولم يصل قبلها شيئا. وحدثني عن مالك هذا عن مالك عند مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن دقى ربيعة بن أبي عبد الرحمن أن عبد الله بن عمر شاء سيد عبد الله بن عمر كان يكسن شيء إذا جاء المسجد إذا يزو مسلاتي وقد صلى الناس متعني سني صلى بدأ بصلاة المكتوبة sai ya soma da sallah wacce take ta farilla, walam yusalli qablaha shay'a, baya sallar komai kafin ta. Wannan yana nuna cewa wanda ake bin bashi to bai kamata a ce yayi kyauta ba. Yawa idan ana bin ka bashi kafin ka yi kyauta sai ka biya bashin, don ka iya karɓa in ana buƙata, a iya kin karɓa. Yawwa. وحدثني عن مالك بن يا فتو ولا؟ مالك زاد يا فتو؟ وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر مر على رجل وهو يصلي فسلم عليه، فرد الرجل كلاما، فرجع إليه عبد الله بن عمر فقال له: إذا سلم على أحدكم وهو يصلي فلا يتكلم وليشر بيده. وحدثني عن مالك يا هذا عن مالك بن مالك عن نافع يا كتب الإمام نافع أن عبد الله بن عمر شو زي عبد الله بن عمر مر على رجل يا بتوجن ونمتن وهو يصلي ينا صلى فسلم عليه سلم. لا ولا لا لا kai a kai zai kira mana Zakiru da Allah. Zakiru a can za ka ɗan rage ta kaɗan. A daga can dai ciki. Na'am, yake cewa
sallama alaihi.
Aha, an karɓo daga anna Abdullahi Ibn Umar cewa sai da Abdullahi dan Umar marra ala rajulin ya bi ta wajen wani mutum wa huwa yusalli yana sallah, fa sallama alaihi, sai yayi masa sallama. Shi mutumin ke sallah, sai mutumin ya ansa sallama. Yawwa. Farja ilai Abdullahi Ibn Umar, sai da Abdullahi dan Umar ya dawo wajensa, fa qala lahu, ya ce da shi, kaga dama na yi ne dan in san iya karatunka. Eh, na yi ne dan in san iya karatunka. To idan sullima ala ahadikum, idan aka yi wa ɗayan ku sallama wa huwa yusalli yana sallah, fala yatakallam, Ba magana zai yi ba, wani shirbi yadihi, ya daga hannu kawai. To a nan yana buɗe mana wani bayani da zai zo nan mai faɗi, cewa aiki mai yawa a cikin sallah baya ɓata sallah. Yawa, domin yanzu kaga nan ai kana sallah ka ɗaga mutum hannu, ai an samu aiki. To kaga baya ɓata kaɗan au aiki mai yana ce to galabi ne. A cikin malaman nahawu sun ware wani babi da ake cewa da shi na galabi. Galabi shine kana son ka ce a Tukur sai ka ce Ɗahiru. Ban san Malam Abdulkadir ya kuke cewa da shi ba da Hausa. Eh? A'a, kai abin da kake so ka ce, kana son ka kira ɗan Ladi ne, sai ka ce Ɗahiru subul da ba. To shi kenan, ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau. To sunan subul da baka, eh, shi ne galabi. Na'am, na'am. Eh, ya inganta. Malam Abubakar, an ji maganar da yake faɗa. A idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Ya inganta. Idan aka tada sallah, babu wata sallar da mutum zai yi sai dai ta farilla. A an tada sallah sai ya kama, kai kuma ka ce sai kayi nafila kana zaka bi. To me kai? Ai babu wannan ƙoƙarin in ijtihadi ne. Yawa, idan aka ce an tada sallah, an tada iqama ta sallar farilla, to in ka so raka'a ne, to kai maza maza ka cika ta zama raka'a biyu kawai ka bi. Idan ko baka soma ba, ka soma. Wannan shine abin da ake nufi. Sannan kuma mu za ga an tada iqama sai mutum yayi ta wurdinsa har sai ya ga ruku'i za a ɗauka ko kana ya sauya kwa ya sauri ya tashi. To wannan duk kuskure muke aikatawa, ba daidai ba ne. Idan aka ce an tada iqama, babu abin da za ka yi, kawai sai ka tashi. Da liman ya kabara kai niyya ka bi shi, ko menene ka bar shi, kowane irin wurdi ne. Yawwa, kowane irin sharaɗi yake da shi. Idan ma sharaɗin in aka tashi aka yi sallah ne in akwai balantana da a cikin wurdin Tijjaniya babu wani wurdin da za a ce in an tashi an yi sallah ya ɓaci. Mu dai a Tijjaniya ba mu da shi. Yawwa, ba mu da shi. To saboda haka da an tashi da an yi kabbara, kai kabbara kawai, ka tsaya ka san ina ne ka tsaya. Ko da ka tsan kuma na Abubakar, kaga dundurundun kenan. Kaga idan ana dawaki ka ce sai ka gama, to ka gani da an tada sai ka tsaya kenan. In aka gama uku ne, to saura huɗu kenan, ka dora abinka. Eh, to mala an ji, to yayi kyau. Na'am, na'am. Eh, na'am. Eh, a'a, abin da su malamai suka ce, Malam Abubakar an ji shi ko? Abinda malamai suka ce, idan ka taho ba kai shafa'i ba, ba kai wutiri ba, ba kai raka'atayn fajr ba, a ci gwargwadon yadda limamin ka yake da tsawon karatu. In kaga za ka iya shafa'i da wutiri, ka yi raka'atayn fajr can waje, sai ka tsaya kai shafa'i, kai wutiri, kai raka'atayn fajr, kana ka shigo masallaci. Idan kaga shafa'i ba zai samu ba, sai kai wutiri, kai raka'atayn fajr. Idan wutiri ba zai samu ba, sai kai raka'atayn fajr a waje ka shigo. Idan raka'atayn fajr ba za su samu ba, Sai ka shigo ka bi shi sallah, ka haƙura da shafa'i da wuturi da raka'atain alfajr, raka'atain alfajr. Yawa, na ba magana ake ba? To fala ya takallamu wani shirbi yadihi, kada mutum ya buɗe baki yayi ishara da hannunsa. Anan kamar da na faɗa, bayani zai zo mai yawa nan gaba akan cewa aiki a ganin cewa kada ya yi magana, ashe kaga da zai yi shiru, kaga wani aiki ne. Kamar yadda fakihai suke cewa wanda ya ji ana ye kuwa ye kuwa jama'a, sai kai shiru, aka ce ba komai. In an gama sanarwa ka ji kanin labarai sai ka ci gaba. Kaga wannan duk ya shiga a cikin wannan aiki, in ba yawa yayi ba to ba zai ɓata sallah ba. Yawwa.
An ji labaran kamar a iya kashe rediyon.
A'a, ya ai shi sharaɗin sallah ba a sharɗanta wa sallah cewa dan ana magana a waje ba za ka yi sallah ba. Yawwa, misali ai da sai a ce sallah a kasuwa ba ta inganta. To a gidan rawa ana disco, in kaga lokaci yayi sai ka koma gefe ka tada kama kai sallah. Abubakar, ku ne fakihai.
Ya inganta a rediyon ba a sai an kashe.
To ya za ka kashe lasifika wajen rawa? Wa ma ya saurare ka? Ba ma kai tun da kai ka san lokacin sallan yayi, to sai ka bar rawa ka je kai sallah. Ba za ka ce kai da Allah kashe man zan yi sallah. Ko kuma airport ana ta rububi na jirgi, wannan ya tashi, wannan zai tashi, ana sanarwa waye, hayaniya, kaya kaya, fasinja da an cika guri. To a nan in sallah ta kai sai ka koma gefe, ba za ka ce kai jawa ai ban shiru zan yi sallah, za a saurare ka. To ba sharaɗi ba ne na yin sallah sai in ana magana a ce ba za a yi sallah ba in ana magana a waje. Saboda haka dan rediyo yana maganarsa ko talabijin tana maganarta, yana da kyau a kashe, amma kai ba za rediyo ba za ta hana ka sallar ka ba. Ka iya sa a kashe, ka sa a kashe, domin akwai inda za ka tashi sallar za ka yi, amma kai baka isa ka sa a kashe ba, ko ba za ka iya kashewa ba, sai ka zaɓi na zaɓi. Yawwa.
Akwai abin da yake faruwa ga wayansu.
Na'am.
Mutum yana sallah ga lokacin sauraron labarai ya yi.
Na'am.
Ya kunna rediyo ana labaran, shi ko shiga sallah.
Na'am.
Yana jin labarai a nan kuma yana sallah.
Eh, yayi kyau Malam Abubakar, yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau.
Ko lazimi.
A'a, ishirin ka ai Malam Abubakar ya tsokano maka. To a nan abin da yasa na kawo wacce magana, Malam Abubakar, su a ɓangaren faki a fakihai na fiqihu ɗari su ne suka ce ba a so mutumin da zai yi lazimi ya zamanto azumi a cikin jama'a wajen da ake hayaniya. Wannan a fiqihu ɗari haka yake rubuce. Har ma ko da hayaniyar ta almajiran allo ce, aka ce kai malamin makarantar allo idan za ka yi lazimin safe ko na yamma ko za ka yi wazifa, ko ma can nesa da almajiranka. Saboda ni, saboda tsarin fanni na addu'a na zikiri wato ya sha bamban da fiqhu wannan na sallah. Wannan magana ce ta wato islahun ruh, magana ce ake ta gyaran rai. Wani in yana jin maganar zai rage masa wato huluri, wani in yana ganin wani abu zai rage masa huduri. Shi yasa ake cewa wani wurdin sai ka kulle ƙofa. Wannan duka ya danganta ga yadda ka samu kanka. Yin wurdin ya fi rashin yin wurdin, ko da a gaban cikin almajiran ne. Karatun da muka yi, Shehu Ibrahim ya yi tanawulin wannan kabiyar a cikin Kashiful Ilbas. Yawwa, to sai mu dawo wajen sallah.
Ga da huntu kaɗan.
Eh?
Kana kan faɗan huntu kaɗan.
To.
Shi lazima.
Na'am.
Wani za a gani bayan da zai ya kammala sai yana gyangyaɗi, amma ya sa rediyon ba zai gyangyaɗin ba.
Wala To a da ka kama da amadu.
Allah kuwa.
To ai a wajen wani kuma buɗe rediyo shi maganin bacci ne. A wajen wani buɗe rediyo maganin bacci ne. Da ya buɗa to shi kenan sai bacci ya kwashe shi. Sai can ya farka ya kashe. Yau ai shi ne nake gaya maka, ita shari'a ita san kowa ya ibi nasa. Yanzu dai kaga a sallah ina san mun kwakwafe, Malam Abubakar, ko abin da ya shafi sallah an kwakwafe, abin da faƙihai suka faɗa an faɗa. In sallah ta kama kawai ka tashi kai sallah. To abin da ya rage na su ma faƙi na fiqhu ɗariƙi na faɗa. To abin da ya rage, tambayar da Malam Abubakar yake cewa wani zai tashi yana son ya ji labarai kuma ga sallah. To a nan ne ban fahimci tambayar da Malam Abubakar yake ba. Misali a yi masa rangwame ya tsaya ya ji labaran koko ya dinga jin labaran ko kuwa?
Wai ya iya haɗawa?
Yawwa, to ya yi kyau, to ta fito. To a nan kamar yadda na faɗa, a wajen fiƙihu ɗariƙi ba a son haka. Na taɓa tuna ma ni da shi Malam Sani da shi Malam Faruku da shi Malam Mudi muka tafi Morocco a cikin jirgin ƙasa, sai nake tambaye shehi akan nafsin wannan tambayar. Sai ce su malamai na fiƙihu ɗariƙi abin da suka ce, misalin mutumin da zai wurdi a wannan yanayin kamar misalin mutumin da ya ba da mushe sadaka ne. Ina son wannan magana Malam Abdulkadir na sha faɗarta. To amma kuma idan ka duba Kashiful Ilbas, Shehu Ibrahim ya yi tanawulin wannan kabiyar, yake cewa akwai zikiri wanda yake mai huluri, akwai zikiri mara huluri. To amma yake yin zikirin ya koda ba huluri ya fi a ce ba a yi shi ba. A yi zikiri ba huluri to ya fi a ce ba a yi shi ba. To a nan mutum kamar yadda na faɗa zai iya yi. Abin da yasa zai iya yi, a ƙa'ida da yake sallah ba a ce idan za ka yi sallah sai ka kashe rediyo ba. Ba a ce idan za ka yi sallah sai ka kashe talbijin ba. Amma in ka kashe fa hasanun, saboda misalin da na bayar ɗazu, mutumin da yake wajen rawa ana disco lokacin sallah yayi, ba zai ce a kashe masa lasifika ba. Mutumin da yake airport ana hayaniya ana ba da sanarwa, ba zai ce a kashe kana yi sallah ba, shi zai je yi sallarsa. Wannan ita ce ka'idar da shari'a ta aji. A nan abin da ya sa zan ce mutum zai iya buɗe labarai yana ji yana sallah, duk da yake ba haka aka sa, yakan yi sallah ba abin da yake da shi a cikin sallarsa sai tusu'i 9 bisa 10, kaga 1 bisa 10.
Na'am.
Eh?
9 bisa 10 ko 1 bisa 10. Ushiri kenan.
Kuma 1 bisa 9.
1 bisa 9 shi nake so, tusu'i 1 bisa 9. Kaga ya rasa nawa? Eh? Ya rasa 8, ya rasa 8 a cikin sallarsa. Wani kuma abinda zai iya samu kawai bakwai bisa zuwa 0 akan 10, 0 akan 10. To a nan kaga idan ka karanci wannan hadisin cewa mai sallah wani zai iya samun 1 bisa 10, wani ya samu 8 bisa 10, ko kuma wani ya samu 6, wani 5, wani 4, wani Uku, wani biyu, wani ɗaya, wani ma sifili zai samu. To a nan sai aka ce to sai sahabbai suka tambayi annabi me yasa, sai ce saboda hudurinsa a cikin sallar bai da yawa. Kaga gwargwadon yadda mutum ya rasa sallar, ya rasa huduri, gwargwadon yadda zai yi asara kenan a sallarsa. Amma duk da haka sallah ba, muddin ruku'insa ya yi daidai, sajadarsa ta yi daidai, tsayuwarsa ta yi daidai, ba za a ce ya sake sallah ba. Ko babu wanda ya san cewa sallarsa ga abin da ya samu in ba Allah ba. Ina fata maganar ta fito. Malam Bakar, maganar nan bata fito ba ko? To yayi, to za ta fito in Allah ya da. Misali mutumin da yayi kabbara ta harama ta sallah, idan ba Allah ya taimake shi ba, yana kabbaran nan sai shedan ya shigo shi. Wani ko ya kaga miss call din wane, wani ku yayi ma waya, anya ko kun haɗu da wani, wani fa za ku yi meeting da shi, kaga wani ya ce bai same ka ba, in fa kai wasa abu kaza zai kuce. Haka fa ana rukun tsumawa ana sallar, ana rukun tsumawar ana sallar. Daga nan kawai wani bai sai mutum ya tsinci kansa ya fita daga sallar. In liman ne sai ya ce subhana. To wannan fa ire-iren wannan shine ko akwai rediyo ko ba rediyo, ko da labarai ko ba labarai, haka za ta iya samun mutum. Ina fata fito. To muddin dai mutum ya san me yake yi a sallarsa, ya ci gaba da sallarsa, sallarsa ba za ta ɓaci ba. Banda wannan rediyo da talabijin abubuwa ne na zamaninmu, a zamanin da babu su. Akwai maganar Sayyidi Umaru da na gani da yake cewa da yawa in na kabbarar sallah nake gama shirya bataliyata. Eh, da yawa in na kabbarar sallah kafin in gama nake shirya bataliyata. To wannan dai wane shi fi dace an sa shi kumanda. Ya za ka yi da ɗan adam kafin ya gama sallar ya gama shirya haikalin rundunar tasa, kuma sallar tasa ta yi, ai tahiya ai sallame. To ai kaga shi ɗan adam da kake ganin sa wata halitta ce wacce sai Allah da ya shi kawai ya santa. Amma addinin Allah abu ne mai sauƙi. Lan ya shada dinu ahadun ko lan ya shada dinu ahadun illa ghalabahu. In ka ce sai kai ka ci kwado, ka ci bado ko ne malam ya
Kwala ya ci bado.
Yawwa, in mutum ya ce sai ya ci kwala ya ci bado, to abin zai ba shi wahala. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi da yana bayani a irin wannan sai ya ce ai ba wanda zai iya yin sallah har ya gama wani abu bai zo masa. Ka annabi ai ko ina ganin ko abin izini in jarraba. Annabi ya ce to na yi maka izini, bismillah Ali, idan ka yi har ka gama hankalinka bai je wani waje ba, riguna guda biyu da aka kawo man zan baka ɗaya. Sai dai Ali ya tashi ya yi alwala, ya yi kabbara, ya yi raka'a ta ɗaya ba komai a ransa sai Allah. Ya yi raka'a ta biyu, yana cikin tahiya sai ce to kaga da annabi zai bar riga wanci na fi son tafiye da wanci. Sai koma sallarsa, ya sallame. Yana sallame annabi ya dinga bamushi, ya ce yaya Ali in faɗa ko za ka faɗa? Ya ce annabi sai ku faɗa. Ya ce to kaga dai da kai karama raka'a ka ta farko sumul ba wani abu, raka'a ka ta biyu ita ma ba wani abu, a tahiya sai ka ce da zan baka riga. Ya ce to addinin Allah abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Yawa gwargwadon. To me yasa aka ce idan za ka yi sallah kai ka dinga karatu? Me yasa aka ce idan za ka yi karatun ka rinka yi da harshe ba da zuciya ba? Ai saboda tana ja kana ja, wannan karatun ya rinka abin nan ɗinka, kana shagalta da shi, shi ne ai shagalta da sallar.
Kana shagalta da shi, in ka duba za ka ga cewa karatu da harshe ya fi karatu da zuciya, wato sa ka kana cikin sallah. Sannan idan na bayyana ne, yin karatun a bayyane, kana ƙoƙarin ka bai kowane harafi haƙƙinsa, kana ƙoƙarin ka fitar da kowane baki a mafitarsa, wannan shi zai shagaltar da kai. Sannan su masu sauraro idan mamu ne aka ce su ma su bar komai su kasa kunne su saurari liman ɗin. Saboda me? Saboda wannan shi zai fi ba su, shi ma liman ɗin ya ɗaga murya in yana karatu. Duk hikimar musulunci kenan. To amma in an kashe to shi kenan. Eh
Maganar rediyon ne ce.
A kanta dai ne. Ai rediyo namu ne, mu ne zamaninmu. In ka kashe shi kenan, haka aka fi so. Idan baka kashe ba, ba wanda zai ce sallar ka bata yi ba, sai dai gwargwadon abin da ka samu na natsuwa a ciki, Allah ne ya sani, kuma Allahu alam.
Ni dama magana ce.
Malam Bakar ya fito ko kuwa?
Wata ran sai ka ji.
Ina zuwa mala abin da Allah ya haƙuri kaɗai. Ina jin ka mala.
Gudu da sun saka tara ba ko?
Na ina jin ka Malam Bakar.
Idan aka yi haka.
Ya ai ita sallah gaba ɗaya dama ta gudu da susan katara ake ai. Ba ka ganin misali idan aka zo ana sallah, nan ana sallah a masallaci, ku je ku duba zuciyar liman, ana tare da mu ko kuwa? Idan aka yi sa'a liman yana tare da Ubangiji, harkar sallar ne gabansa kawai, sai ce Ubangiji ai zuciyar liman tana tare da ku, sai ce to mun karɓi sallar su dan sallar liman. Idan aka zo aka samu liman zuciyarsa tana wani guri, sai Ubangiji ce to a duba sahun farko. In aka duba aka ce Ubangiji wani ne zuciyarsa take tare da ku, sai Ubangiji ce to mun karɓi sallar saboda wani. In babu a sahun farko sai ce to a duba a sahu na biyu. Idan babu a sahu na biyu sai ce to a duba a sahu na uku. Idan babu a sahu na uku sai ce Ubangiji ai ba a samu ba. Sai ce to dan wa suka taru ne masallacin nan? A ce dan kai. Ubangiji ce to dan taruwar su na karɓi sallar. Ba ga ƙarshen tsutsa da gudu da tsutsa katara kenan. Eh, kauce nan ba ne.
Ya gama kullum.
Ina ji gaba da magana.
Duk misalan da aka yi ta ba mu abubuwa ne wanda suke iya zuwa wanda ba yadda za ka yi.
Ina Haka ne.
Amma wannan mutum shi ya ja.
Za ka iya.
Zai iya.
Eh, to ai shi yasa nace misali Malam Abubakar, ai na nanata in an kashe fa hasanu, in ba a kashe ba ba zai ɓata sallah ba.
To shi kenan.
Wato kamar dai aka rawa Allah, shi tun da mutum ne zai kunna rediyo don ya ji labarin su biyu, tun da shi ke da dama Saboda haka kawai har damar su ci ba kuma wani ne kunna ba ina sallah yake ji.
Zai iya kashewa. Eh.
To kawai sai dai kashe kawai mai wannan, amma wani ne kunna can kuma sai ka dan saurara wato ya zama wajen na wannan Larura, amma wannan tun da shi ke da dama.
Na larura ne. Eh, to ya kashe shi ya fi kyau.
Ko bai kashe ba sallah bai ɓaci.
Sai abin da yasa abin da zai bata mutum sallah sai fa an shirya kafin a kawo shi ta ɓaci. To za a yi daga, za ka yi daga da mutane kafin su gamsu. Eh. Amma yana da kyau in za ka yi sallah ka kashe rediyo, ko in za ka yi sallah yana da kyau ka kashe talabijin. Wannan abu ne welcome. Eh. Dan dama ni magana ta wajen ɓacin sallah ne. Eh. Amin amin. Wannan yana da kyau saboda abubuwa ne da suke namu ne yau da kullum, ya zamanto a samu matsaya, kuma abin da duk mutum zai yi san matsayinsa a kai yana da kyau, tunda abu ne namu ne yau da kullum. Eh. Na'am.
Zan mai mutane sallah ta magariba.
Na'am.
Kuma mun buɗe rediyo ana wani malami na wa'azi.
Na'am.
Ana ce babba wanda yake tarihi a kanta.
Mhm.
Yanzu suka matsa a kashe rediyo, na rediyo ba sai dai a bar rediyon muna sallah.
Eh, a amma a nan gudun ni na goyi bayan su. Zai wa mutane sallan magariba, sai a rediyo ana wani bayani mai muhimmanci, sai mutane suka ce a kashe rediyon, sai ce a'a, shi sai dai a bar rediyon yana yi suna sallar. Na ce to a nan gaskiya sun fi shi gaskiya.
Kuma shi ne liman ɗin.
Shi ne liman kuma, ai liman shi zai ce a kashe rediyo. A ƙwarai kuwa.
Ita wannan matsala aka makulla tana kama da wata matsala wacce ka taɓa ba mu ko sati 2 da ya wuce ma ne aka yi wannan aka ɗan yi dariya a kansa.
Za a ba na bugar. Na'am.
Na'am, wanne?
Maganar ga cin abinci an abinci kuma ga sallah.
To. Eh.
Aka ba mu wata kaya.
Amma ai Malam Abubakar, ka tsaya fa matsaya mai kyau.
Eh, na.
Ka tsaya matsaya mai kyau cewa akwai bambanci, wannan yana da damar da zai kashe. Amma misalin idan na misalin da na bayar na airport da na wajen rawa, to duk wannan ya sha bamban. Ko mutum a buɗe rediyo ko ka je sitting room ɗin wani za ka yi sallah ya kunna talabijin ko rediyo, kaga ba za ka kashe masa ba. To amma ni a nan abin da nake magana cewa dan an yi hakan sallah ba za ta ɓaci ba. Shi ne kawai ni fahimta ta.
Sai dai lada ne kawai zai Sai dai ladan ne zai zama ɗan ƙarami.
Eh? To wannan kuma Allahu alamu. Eh.
Ina ganin a kara masallahu zai iya zama kusan mutum ne da makullai a aljihunsa na babban riga misali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ai ina da ikon da zai cire in rufe. In ya miƙe ma haka.
Eh.
Haka ne ya tafi sujada.
Eh.
Sai in bai cire ya ajiye ba.
Eh.
To wannan ba zai bata masa sallah ba.
Haka ne, haka ne. To shi wannan ka san Malam Abdulkadir ka kuma tsokano wata area. Shi wannan sarahatan sun ce akwai karhanci.
Shi ma ko wancan na rediyon a karan masallahu.
Eh.
Zai zama kanin wanda.
A shi abin da ake magana, ai shi kaga zamanin da ba rediyo.
Na.
Mutanen da ba su da rediyo. Wannan rediyo namu ne. Eh, na yadda in akwai karhanci, ni magana ta guda ɗaya ce cewa ba zai ɓata sallah ba. Eh, ni kawai ita ce matsayata. Yawwa, amma wannan naka tunda malamai sun faɗa wa hamlu shay'in ala kummihi, ko kuma misalin wasu abubuwa suna katau katau aljihunsa, kaga wannan duk fakihai sun faɗe shi. To wannan shine.
Na.
Amin, amin. Na.
Ya fi saboda kasantuwar mutane da yawa suna yin irin wannan.
Haka ne.
Kowa da yake malami ko irin yadda za ku iya fahimtar abubuwa ba.
Haka ne.
Iya gano ya sallah za ta yi kaza ko ta yi kaza.
Haka ne.
Ya kamata ya tara hankalinsa waje da.
To shikenan. To bina'i akan haka sai a kashe.
Yana sallah.
Eh, a bina'i to akan haka Malam Abubakar, bina'i akan haka to sai a kashe. Kawai ba tare da faɗa hukunci ba. Eh, wanda zai ji labarai ga sallah ta zo to ya kashe rediyo ya kashe talabijin. Da Malam Abubakar, wannan guri da yake cingin da malamai ai gana tattauna din. Na?
Rashin haƙuri.
Na'am.
Da san ni zan fara ɗorawa.
Na'am.
Ai shi ke kawo haka, amma labarai.
Allah ya da shi da san zai zo maɗorawa duk shi ne.
Labarai abu ne mai araha.
Wallahi.
Kana zaune ma sai wani ya gaya maka an ce kaza.
Kwarai ko ya fi ka bila ne na? To. To, shi Malam Abubakar an tambaye ko mutum ne yake cikin ban ɗaki sai ji an faɗi sunan ma'aiki. Ya yi masa salati? To, shi sha'anin ban ɗaki ya kamata mu gane guri ne wanda yake na ƙazanta. Duk abin da yake ya shafi ambatan sunan Allah ko ya shafi a shiga da sunan Allah, to in ba abu ya zama lalura ba, to ba a yi ba. Yawwa, ba a yi ba, saboda guri ne na najasa, su kuma wa'annan ababe ne na tsarki. Eh, saboda haka wani Abubakar ba a yi ba. Eh, na'am, to sai wanne?
Da lafazin
Eh, to shi abin da ya sa a shari'a tana da maƙasidu.
Na'am.
Kuma tana lura da abubuwa.
Na'am.
Yanzu misalin kaga mutumin da aka yi sallama yana cin abinci, ai ce aka yi kada ya ansa.
Na'am.
Saboda ni in aka ce a ansa ba a san wani hali za a same shi ba, wannan abu zai iya sanadin kwarewarsa. To in ya ansa shi ya jiyo.
Na'am.
In bai ansa ba dama shari'a ba ta tsora masa ba.
Na'am.
To tun da mutumin da zai shiga ban ɗaki an ce in yana da zobe ya cire, Alwallar addu'ar da zai yi kafin ya shiga zai yi ta. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith wa min ar-rijsi. Cewa aka yi a daga waje zai yi ta, zai yi ta. Ai kaga ba a ce a yi a ciki ba. Saboda haka ina ganin kada a yi din. Saboda ni, saboda shi wanda yake ban ɗakin ba a san wani hali yake ciki ba. Lokacin da zai ji ambatan salatin ga annabi, ambatan annabin, ba a san wani hali yake ciki ba. Yawwa. A to ai wannan kuma kaga an so halin larura ce. Eh, ya sha bamban. Mutum zai na cikin ban ɗaki, santsin mabul ya ɗauke shi ci bismillahir Rahman, to wannan ba komai. Ko ya Allahu, ko kuma in zai istigasa ne da bayan Allah, wani babban wali da yake kawai istigasa, to babu komai, wannan hali ne na lalura. Kamar mutum ne je Saudiya da kuɗinsa, ga la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba ya aje ƙofar ban ɗaki ba, kaga sai ya shiga da kayansa tunda lalura ce. Yawwa, to sai wanne? Aha, na malam ka na nawa ne hadisi? وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: من نسي صلاة فلم يذكرها إلا وهو مع الإمام، فإذا سلم الإمام فليصلي الصلاة التي نسيها ثم ليصلي بعدها الأخرى. وحدثني عن مالك يا هذا تدين عن مالك daga مالك عن نافع daga نافع أن عبد الله بن عمر شان سيدي عبد الله بن عمر كان ya kasance يقول yana cewa man nasiya salata, wanda ya manta sallah, ma'ana ta farilla, falam yadhkurha, bai tuna da ita ba, illa huwa ma al-imami, face yana tare da liman suna sallah, fa idza sallama, to ci gaba da bin limamin nasu su gama sallah. Fa idza sallama al-imamu, idan limamin nasu ya gama sallama, falyusalli salatan lati nasiya, to sai ya tada iqama yayi sallah waccan wacce ake bin sa, summa liyusalli ba'da wacce suka yi tare da liman din babu ita, sai ya sake ta. Eh. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن عمه واسع بن حبان أنه قال: كنت أصلي وعبد الله بن عمر مسند ظهره إلى جدار القبلة، فلما قضيت صلاتي انصرفت إليه من قبل شقي الأيسر، فقال عبد الله بن عمر: ما منعك أن تنصرف عن يمينك؟ قال: فقلت: رأيتك فانصرفت إليك. قال عبد الله: فإنك قد أصبت، إن قائلا يقول: انصرف عن يمينك، فإذا كنت تصلي فانصرف حيث شئت، إن شئت عن يمينك وإن شئت عن يسارك. وحدثني عن مالك يا هذا تبدو عن مالك daga مالك أن يحيى بن سعيد يا كبر يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى يا كبر واسع بن حبانة واتو واسع بن حبانة أنه شي واسع بن حبانة قال يا شي كنت أصلي لا كنت إلى صلى وعبد الله بن عمر منا tare da sayyidi Abdullah dan Umar musnidan zahrahu ila jidar al-qiblati, ya sa bayansa, wato ya jingina bayansa da garun al-qibla. Fala ma qadaytu salati, yayin da na wato na gama sallata, in sarabtu ilayhi, sai na juya wajensa, min qibali shiqi al-aysar, wato ɓangare na hagu, a nan ɓangaren yake. Fa kana Abdullahi ibn Umar, sai da Abdullahi dan Umar ya ce: ma mana ka an tansarifa an yamin kai, me yasa baka juya wato ɓangaren ka na dama ba? Kala sai ya ce: fa qultu, sai nace: ra'aituka, na ganka ne, fan sarabtu ilayka, sai na juyo wajenka, madadin in juya wajen dama sai na juyo wajenka wajen hagu saboda girmama ka. Kana Abdullahi, sai da Abdullahi ya ce: fa innaka qad asabta, ai ka canki daidai. Inna qailan, akwai wanda zai iya cewa, inna qailan ya kula, akwai wanda mai garan damaka, kada ka juya ɓangaren hagu. Fa idza kunta tusalli, alhali abin da ke daidai shine idan kasance kana yin sallah, fansa ka juya haifu shi ita inda ka ga dama, in shi ita an yamini ka, in ka dama ka juya dama, wa in shi ita an yasara ka, in ka dama ka juya hagu. Wato wannan yana nuna cewa idan mutum yana sallah, to in ya gama, ko ya juyo ta nan dama, ko ya juyo ta hagu, ko ya juyo ma ya dubi mutane, to wannan duk ya halatta. Eh. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن رجل من المهاجرين لم ير به بأسا أنه سأل عبد الله بن عمرو بن العاص: أصلي في عطل الإبل؟
فقال عبد الله: لا، ولكن صل في مراحل غنمي. نعم. وحدثني عن مالك يا زنت عن مالك daga مالك عن هشام بن عروة المهاجر daga muhajir wato mutanen Madina. Falam yara bihi ba'san, wato falam yara bihi ba'san, bai ga wato wani laifi tare da shi ba. Annahu cewa shi sa'al Abdullahi ibn Umar, ya tambayi Sayyidi Abdullahi dan Umar dan As, abu salli fi asalin ibli, na iya sallah a madurkusan raƙuma, ma'ana wajen da ake ɗaura raƙuma? Faƙar Abdullahi, sai Abdullahi ya ce la, ya ce a'a, ba a yi sallah wajen da ake durkusa raƙuma ba, ma'ana madurkusan raƙuma, walakin sai dai salli kai sallah fi murahil ghanami, ainihin wajen da ake ɗaure wato tumakai. To wannan shi abin da malamai suka tabbatar da shi shine ba ana magana akan mujarradin gurin ba ne, a'a, ana magana akan ga dabbobin a gurin, ga raƙuma a nan, ga tumaki a nan. Shi ne aka ce wajen da tumaki suke nan ka iya yin sallah, amma wajen da wasu hatsabiban dabbobi ne suna iya kana cikin sallah nan wani ya kawo maka rida ko ya kawo maka hari, amma tumaki salamun salamun. To wannan shine abin da malamai suka faɗa. Eh, shine sababi. Eh, wannan shine abin da malamai suka faɗa. Na malamai.
Na ji kuma wasu malaman suna bayani cewa
Eh, suna haila.
Yawwa, ba maganar raƙuma ake mahallin ake ba.
Eh, ai ba wannan bace. Eh, ai shi yasa nace abin da malamai suka tabbatar. Eh, na san da wannan maganar, kuma ina san da na taɓa faɗarta. Eh, da ina san ko bin taji ne na farko ko na biyu, ga ma yanzu ba a faɗa ba. Na?
Ta zama mazhabul kadim.
Na Imamu na Shafi'i wannan masu abin da mala bukar.
Ta yanzu ma wani nasin aka samu shi yasa.
Eh, to ai ba To ai su dama da abin kawai in le fahimta ce aka yi dan adjust ɗinta.
ake faɗa wannan.
Eh, da ana ƙauye, to kuma aka dawo binni, aka ga yadda rayuwar mutanen binni take, to kuma aka yi ijtihadi da wasu nassosi, aka samu al-mazhabul jadid. Eh, na ne kake zan kace?
Shi an tabbatar cewa suna haila din ko dai ba kawai faɗa ne aiki?
Ai wannan magana ba ta taso ba yanzu. Eh, ba ta taso ba, saboda abin da yasa ba ta taso ba, ita maganar haila da ake yi, ai ana magana akan ɗan adam ne, a hakamul haidi ko a hakamul haidi ana magana akan ɗan adam ne. Duk babin haida na faƙihai yana magana da mace ne, ba ya magana da wani mace. Yawwa, to saboda haka wannan magana ba ta taso ba ma.
Sai dai masu shi suka suna kwanciyar da kama ruwa.
Oho, in suna kwanci su kama ruwa.
Kamar magewaya ko ba haya a wurin.
Eh, a wajen su yawa. To kaga wannan in aka kawo wannan ma'qul. Eh, cewa abin da Malam Abubakar yake cewa wasu malamai sun bayyana cewa raƙuma waɗanda suka saba da su a iya zagayawa bayan tudun wani raƙumi ai bayan gida, saɓanin akuya. To kaga wannan magana ce ma'quli, amma zancen haila wannan kwata-kwata a janye ta. Eh, babu ita. Na'am, na'am. Wanda Malam Abubakar an ji maganar sa, me hukuncin wanda ya jinkirta sallar isha'i ta kai ƙarfe 2 na dare? To wannan kafin a ce a yanke masa hukunci, sai ba bai isha'i ba sai ƙarfe 2 ya tashi yayi, shikenan gaburan ba wani laifi. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Amma idan misali mutum yana tsane ya kiya, ko kuma ya san wata rashin lafiya za ta zo masa, ko kuma ya gaji ya san bacci zai iya kwashe shi ya kwanta, to wannan in ma ya yi isha din sai ya ce to Allah ka gafarta ma, na yi ma laifi. Eh, tunda ya yi laifi ya jinkirta sallah. Yawa.
Wancan na fi zaton dai bacci ne.
Eh, to ai Malam Abubakar, barawon da ba a kama ba sunansa Muhammad.
Dare ne aka
Sai a bar shi dai a tafi a haka. Eh, sai ya zaɓa kuma ya gasa.
Wato shi kenan.
Eh, ya zaɓa ya gasa.
Sai wanne? وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أنه قال: ما صلاة منها. ثم قال سعيد: هي المغرب إذا فاتتك منها ركعة، وكذلك سنة الصلاة كلها. وحدثني عن مالك، يا هذا عن مالك daga مالك، عن ابن شهاب، يا كربو daga ابن شهاب، عن سعيد بن المسيب، يا كربو daga سعيد بن المسيب، أنه قال شياتي ما صلاة wace sallah ce. Wannan kamar abin da su malamai suke cewa kacici kacici ko kamar dan washin ƙwaƙwalwa. Wace sallah ce yujlasu fi kulli raka'atin minha, kowace raka'a sai an yi tahiyya. ثم قال سعيد بن المسيب ya ce hiya al-maghrib, ita ce magariba, idza fatatka minha raka'atun, idan ka rasa raka'a, aka tsere ma da raka'a, an yi raka'a ɗaya sai ka zo ka samu liman a raka'a ta biyu. To kaga idan aka gama sallar, kaga an yi raka'a ɗaya da kai, an yi ɗaya da kai, ita ce ta ƙarshe, an yi tahiya. To kai kuma in ka tashi, ai raka'a ɗaya za ka yi, ka haɗa da waccan, ta zama biyu kenan, kai tahiya. To ita ce maganar. Na'am. Wa kadhalika sunnatu salati kulluha, ya ce haka sunna ko sallah take. Ma'ana wa kadhalika sunnatu salati kulluha, idan kana bin liman sallah, to idan aka ce za ka rama sallar, to in kai raka'a ɗaya, kana da raka'a ɗaya da can da shi, to sai ka zauna, ita ce sunna. Ko da sallar azahar ce ko la'asar ko wace ce, to sai ka zauna, wannan ita ce ta biyu a wajenka, sai kai tahiya, kana karama ragowar gwargwadon yadda ta kama. Babu jami'in salat. Me ake gani, a ƙara ko a kura? To shi ce. Babu jami'in salati, babu kenan na tattara abin da ba a faɗe shi ba da wanda yake ya shafi sallah. Yawa. حدثني يحيى عن مالك عن عامر بن عبد الله بن الزبير عن عمرو بن سليم الزرقي عن أبي قتادة الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي وهو حامل أمامة بنت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ولأبي العاص بن ربيعة بن عبد شمس، فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها. حدثني يحيى يا زنت عن مالك بن مالك عن عامر بن عبد الله، يا كبير عامر بن عبد الله بن زبير، عن عمرو بن سليم daga عمرو بن سليم الزرقي، عن ابي قتاده، يا كبير daga ابي قتاده الانصاري، ان رسول الله tana ɗauke da umamata, sunanta kenan, binta Zainab, ya Zainab yarsa, wali abi al-As ibn Rabi'ata bin Abd Shams, ya ce fa iza sajada, idan manzon Allah yayi sajada, fa iza sajada, idan yayi sajada, wada'aha, sai ya aje ta. Ma'ana in yana sallar tun da farko ya ɗauke ta, to zai yi ruku'i da ita, to sajada ce ba zai iya yi da ita ba, sai ya aje ta, sai ya sajada. In yayi sajada kuma zai tashi sai ɗauke ta. Na'am. Wa idza qama, idan ya tashi, hamalaha, sai ya ɗauke ta. To kaga wannan malamai, wannan sai manzon Allah. Wasu malamai suka ce a'a, ai duk wannan bai wuce aikace aikacen da za a iya yin sa a cikin sallah ba, saboda ita kullun sallah ana magana ne akan abin da ya shagaltar da mutum gabarin Allah, a'a, ba taharruki ko abin da aka yi ba. Rabuwa, mutum ya zama ya rabu da Allah, ma'ana ya yi nesa da Allah, shine abin da zai ɓata masa sallah ko ya rage masa ladar sallah, muddin mutum yana yin abubuwa yadda aka ce a yi.
وحدثني عن مالك عن أبي الزناد.
وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة العصر وصلهم وهو أعلم بهم. كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون، وأتيناهم وهم يصلون. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك عن ابي الزناد، يا كبو daga ابي الزناد، عن الاعرج، يا كبو daga اعرج، عن ابي هريره، يا كبو daga ابو هريره. Allah ya ce manzo Allah tsira da tabbata gare shi ya ce: yata'aqabuna fikum mala'ikatun, mala'iku suna canjin aiki a tare da ku, billaili wa bin nahar. Akwai wanda suke da daddare suke zuwa su yi aiki, akwai wanda suke da rana suke zuwa su yi aiki. Yajtami'una, suna haɗuwa da fi salatul asr, a cikin sallar la'asar, wa salatul fajr, da sallar asuba. Ma'ana mala'ikan kowa, ba wai mala'ikun a taro za su yi su taho ba, a yin aiki a kansa. Akwai mala'ikun dare, akwai mala'ikun safe. Waɗannan ba mala'iku ba ne, ba securitinsa ba ne, a'a, mala'iku ne masu rekod ɗin aikinsa. Kai, ba rekod ɗin aikinsa ba ma suke yi ba, a'a, masu ɗaukar masinjojin aikinsa ne su kai, dan masu rekod ɗin aikin ba sa rabuwa da shi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To kaga wayannan su ba za su rabu da mutum ba, amma wayannan za su zo na yamma, na rana za su samu canjin aiki la'asar, na dare wanda suka kwana suna aiki za su samu canjin aiki da sallar asuba. To shikenan, in suka zo ana masallaci da asuba, ana masallaci ko kuma ana sallah. To kaga abin da zai faru kenan, wa'annan sun tafi ana sallah, sai ce mun baro suna sallah. Wa'annan malanta ne sun ce mun baro suna sallah, saboda a lokacin sallah ake haɗuwa. To kaga wannan shi yasa ake san mutum ya zama yana da lokaci na yin sallah. Yawa, lokacin yin sallah to ya zamanto ana da shi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah tana da lokaci. To koda ma'ana ba ana magana akan sharp time din ba, ma'ana lokacin ta na gidigas, to a'a, kai kanka ya zama kana da lokaci na yin sallar. Duk juyin da za a yi lokaci kaza zai same kana la'asar, duk juyin da za a yi lokaci kaza zai same kana azhar, duk juyin da za a yi lokaci kaza zai same kana magariba, duk juyin da za a yi lokaci kaza zai same kana isha'i, haka nan asuba. To wannan shi ne lokacin ta na wanda yake na halaccin somayinta. Sannan kuma kai kanka in ma ka lizimtu da wannan lokacin na farkon yinta, ko kuma a'a, ya zama kana da wani lokaci na tabbas ƙarfe kaza kana cikin sallah. Kamar misali, mutumin da lokacin sallah suna soma wasu lokacai tun 12 da minti kaɗan, 12 wani bi da kwata, wani bi 12 da rabi. Kaga wannan duk lokacin ne. To misali, idan ya zama to kai ƙarfe 2 kake sallah, a ce baka yi sallah a lokaci ba. To amma a ƙarfe 2 a samu sallah kake yi. Sallar la'asar wani bai za a ganta ƙarfe 3:30, amma wani ba zai ba sai ƙarfe 4. To ƙarfe 4n ta zama kana cikin sallah. Magariba ƙarfe kaza, ƙarfe kaza ka zama kana cikin sallah. Ba isha'i ƙarfe kaza, ƙarfe kaza ka zama kana isha'i. Da salat kanun alal mu'mini kitabun mawquta. A'a, kada sallah ta zama sai lokacin da kake so lokacin za ka yi ta, ko lokacin da ka ga dama, ko lokacin da kake da sha'awa. An sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa idza ma'anantum fa aqimus salah. Ana buƙatar idan babu natsuwa ba za a yi sallah ba. To amma rashin natsuwa ba zai zama kullum a tare da mumini ba. Ba abu ba ne ne da kullum. Al'uzru la yadum, uzuri baya dawama. Idan ad-darura tubihul mahdurat, darura takan halitta abin da aka hana ayi ayi shi. To amma ai darura ba ta dawama.
Kamar yadda uzuri baya dawama. To ake dai mumini ya sa sallah a gabansa ta zamanto ita ce muhimmiyar abin da ke gabansa. Saboda haka zai tsaida mata lokaci. Idan mitin ake, za a tsaida mitin. Idan misalin kasuwa ne, za a tsaida ciniki. Idan kotu ne, za a tsaida shari'a, a tsaida ita, ta gini ce, ta menene, in ɗaukar karatu ne, a tsaida shi, a je a yi sallah a dawo. Saboda min inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To wannan dai sai in ce kuma wallahu alam. Na zobe. Na'am. Na'am. Eh, na'am. Eh, zobe da aka rubuta sunan Allah baya halatta a shiga ban ɗaki da shi, sawa'un sunan Allah da haruffa aka rubuta ko da alƙalumma aka rubuta, baya halatta a shiga da shi ban ɗaki. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير وانت علينا بقضائها.